Salamu alaikum ‘yan uwa da abokan arziki wanda suke zaune a cikin ƙasar Libya. Gabaki ɗaya cikin ƙasar Libya ba mu ware muku wani ɓangare daga cikinta ba. Wata mummunar sanarwa ce ko mace wata muhimmiyar sanarwa ce wanda hukumomin ƙasar Libya suka fitar a 'yan kwanakin nan. Sun bayar da saƙon ne ga manya na ƙasar jamhuriyar Nijar, ma'aikatan ambasadar wanda suka zanta da hukumomin na ƙasar ta Libya. Kamar yadda kowa ya sani, bisa al'ada dai al'ummar ƙasar Nijar da ma 'yan cirani wanda suke zaune a ƙasar Libya, ranar sallah da wani shekaran sallah da ma wasu 'yan kwanaki bayan sallah ana fitowa a yi dandazo bakin titi da ma wuraren shaƙatawa domin nuna farin ciki da zuwan sallah ko kuma da idin sallah. To a wannan lokacin Larabawa abin ya kai musu har wuya, wato sun nuna rashin jin daɗin su da gamsuwar su akan wannan aƙida da alƙibla wadda Hausawan mu suke yi a cikin ƙasar ta Libya da ma 'yan ranar ƙasar gabaki ɗaya. Wannan dalilin ya sanya suka ba da sanarwa ga hukumomi namu na ƙasar jamhuriyar Nijar akan su sha kunnen 'yan ƙasar wanda suke zaune a cikin ƙasar su. Idan kuma kunne ya ji jiki ya tsira, idan har ba su saurari wannan matakin ba da suka ɗauka ko kuma su tabbatar da cewa sun kiyaye yawace yawace da cika wuraren shaƙatawa na ƙasar su ba, to komai zai iya faruwa da wanda aka kama a wannan wuraren. Saboda haka 'yan uwa da abokan arziki wanda suke cikin ƙasar wannan talibi, ya kamata kowa ya kiyaye abu doka a zauna lahiya, wata karin magana da Hausawa suke yi. Za ku ji ƙarin bayani daga bakin ɗaya daga cikin matasa wanda suke zaune a cikin ƙasar ta Libya domin tabbatar da abin da muke gaya muku na gaskiya ne. Kuma fatan za ku yi amfani da shawarwarin da muka baku domin ku kiyaye.
Mutane na mazauna Libya, dan Allah ku taya na tura wannan saƙon. Wallahi wannan ba magana wasa bace ba. Laraba nan sun huto sun gaya ma manyanmu mu daina hutowa ran sallah ya wace ya wace. Kuma kun sani sallah ta kasance yadda ka san tamu ce Nigerian, yadda muke hutawa kwai da kwalkwata. Wallahi Laraba ma ba su hutawa da yawanci don sun san mu muke hutawa. Sun kai kuka wajen ikunan su, ikunan sun ɗauki mataki, ikunan su sun muna jan kunne, sun gaya ma manyan mu ya kamata ga baki ɗaya mu, wallahi ba 'yan Masarata ba kaɗai ba, ga baki ɗaya haɗin Libya, dan Allah dan Annabi mu yi haƙuri mu zamna a gehe guda, mu yi haƙuri in mun dawo da sallar Idi mu kuma gidajen mu mu zama mu. Ba hana ba mu taimi sallah ba, amma sun ce wallahi duk wanda ya huto ya wuce ya wuce, sun ɗauki mummunan mataki. Dan Allah mu kare kanmu yanda Allah zai kare mu. Wallahi ban mu jin daɗi mu ji an ce an kama wancan, an je an tare wa'ancan, wallahi ba daɗi. Duk wanda yake zaune a Libya ya san wannan abun bai da daɗi. Dan Allah dan Annabi mu kiyaye, mu kiyaye yan uwana. Wani tahiya bahar da muke irin na da, dan Allah mu haƙura wannan shekara, mu haƙura mu bar masu gurin su, su zo su yi rayuwarsu, su yi sha'aninsu, ba wani abu ba ne ba. Iya gidajen da muke inda muke zaune wallahi ya ishe mu yi wasa da dariya, mu yi nishaɗin mu. Dan Allah wannan sako ne, in ka ji ka tura ma wani ɗan uwanka, ko kuma abin da ka ji na gaya ma ka tunatar da ɗan uwanka, ka gaya mai a kunne, ko mai kashin me yake cewa, ko mai kunnen kashi ne, ka tunatar da shi. Dan saboda ko da wani abu ya faru da shi, kai kawo ta ga hakkin shi. Wallahi mu da muke gaya ma junan mu gaskiya, mu muna yi ne dan Allah ba dan wani abu ba, dan mu kiyaye. Allah kare mu kuma Allah iya muna.